Shugaba Volodymyr Zelensky ya shaidawa dubban mutanen da suka taru a Lithuania cewa Ukraine za ta ƙara wa NATO ƙarfi idan ta shiga cikin ƙungiyar. Zelensky ya halarci taron kwana 2 da ƙungiyar tsaro ta NATO ta gudanar, inda aka tattauna akan yunkurin Ukraine na shiga ƙungiyar. Mr. Zelensky ya tsaya kusa da shugaban Lithuania riƙe da tutar Ukraine a garin Bakhmut da ke yaƙi da yaƙi ya ɗaiɗaita, yana mai cewa garin cibiya ce ta jaddada da 'yancin Turai.
Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку і чесну і
Thank you for your help for our
Shugaba Zelensky kenan yake cewa mun gode da kariyar da kuka bamu, mun gode da tallafin da kuka bamu, kuma mun gode da goyon bayan da kuke na ganin mun shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Hukumomi a Rasha sun ce sun kama mutumin da ake zargi da kisan tsohon babban hafsan sojin ruwa Stanislav Zeski. An harbe shi ne a yayin da yake gudu domin motsa jiki a ranar Litinin. Hukumomi sun ce suna tsare da Sahi Denisenko, wanda aka kama ɗauke da bindiga. Tsohon hafsan sojan ruwan yana daga cikin mutanen da Ukraine ta sanya a cikin jerin sunayen mutanen da take ganin sun aikata laifin yaƙi. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce shi ne ya kai harin da ya kashe akalla mutane 23 a bara. Rahoton da wani kamfani mai bincike akan lamarin tsaro a Najeriya ya fitar a yau ya ce an kashe mutane fiye da 800 a sassan ƙasar cikin watan Yuni. Rahoton da kamfanin Beacon Consulting ya fitar ya ce waɗanda suka yi kashen sun haɗa da masu ikirarin addini da masu garkuwa da mutane da kuma masu wasu gaggan mutane da ke aikata laifuka a sassan ƙasar.
Muhimmin abu dai shine kasancewa watan Yuni din shine wata kusan na farko wadda ita sabuwar gwamnati ta kasance a ciki.
Shugaban kamfanin Beacon Consulting kenan, Dr. Kabir Adamu, ke cewa wannan na zuwa ne a daidai lokacin da sabuwar gwamnatin shugaba Bola Tinubu da aka rantsar a cikin watan Mayu ta sanar da sabbin naɗe-naɗen da suka shafi ɓangaren tsaro. Shugaban ƙasar dai ya sha alwashin baiwa ɓangaren tsaron fifiko a lokacin mulkinsa. To kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban 'yan sandan Kenya ya haramta zanga-zangar da 'yan adawa suka shirya gudanarwa ranar Laraba a ƙasar. Ya ce zanga-zangar ta ranar Laraba ta saɓawa tanadin dokar ƙasar. Jagoran 'yan adawar ƙasar Raila Odinga ya buƙaci jama'ar Kenya su fito domin yin zanga-zanga don adawa da tsadar rayuwa da suke fama da ita. Mutane uku sun mutu a wajen irin wannan zanga-zanga da aka gudanar a ranar Juma'a. Ɗaruruwan bakin haure da aka bari suka cikin Sahara kusa da Libya bayan kwaso su daga Tunisia sun samu mafaka a wani gari da ke makwabtaka da wurin da aka aje su a baya. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta ce akwai ƙorafe-ƙorafe akan halin da suka tsinci kansu a ciki. An kwashe bakin daga bayan barkewar rikicin da ya kashe mutum ɗaya a Esaf. Yanzu Tunisia ta tsige, wato ta shige gabar Libya a jerin ƙasashe da ke da hanyoyin da 'yan Afirka ke bi domin tsallakewa nahiyar Turai. To ƙarshen labarin kenan.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da ya karanto mana labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. Ƙasashe mambobin kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara wata doguwar muhawara kan ƙin jinin addini. Ƙasar Pakistan ce ta kira taron a ƙoƙarinta na mayar da martani kan ƙona Ƙur'anin da aka yi a ƙasar Sweden a watan da ya gabata. Ga fassarar rahoton Imogen Foulkes.
Yayin da yake magana da kwamitin, ministan harkokin wajen Pakistan ya bayyana cewa ƙona Alƙur'anin wani ɓangare ne na ayyukan nuna ƙiyayya ga addinin Musulunci, abin da ya ce na ci gaba da faruwa saboda takunkumin da gwamnati ta sanya. Ministan dai ya samu goyon bayan ƙasashen Musulmi da dama mambobin kwamitin, waɗanda suka bayyana yadda Musulmi kusan biliyan 2 na duniya suka ji ciwon ƙona Alƙur'anin. Matsayar da Pakistan ta gabatar a gaban majalisar na neman ƙasashe su duba dokokinsu na cikin gida da manufofi da kuma yadda hukumomin tsaron su ke aiki domin gano giɓin da ke hana kare da kuma hukunta masu ayyuka da kamfe ɗin nuna ƙiyayya ga addini, abubuwan da suka haɗa da ingiza nuna wariya da tashin hankali da zaman gaba da zummar ɗaukar matakan nan take na daƙile giɓin. Ƙasashen nahiyar Turai dai sun nuna rashin gamsuwarsu kan matsayar, suna masu cewa dole ne a mutunta 'yancin albarkacin baki.
Kuma dama can akwai dokokin da ke yaƙi da tunzura nuna ƙiyayya ga addini. Ƙasar Sifaniya, wadda ita ce ta wakilci Ƙungiyar Tarayyar Turai, ta ce dole ne alƙalai su dinga shari'a akan batutuwan da suka shafi haka a ɗaiɗaikunsu, kuma dole ba za a ɗauki matakai na haramci kan komai ba. Shugaban kwamitin Volker Turk ya nemi a yi muhawara tare da girmama juna cikin yanayi na tattaunawa, inda ya ce ba aikin kwamitin ba ne ya kare aƙidar addini daga suka.
To a gaida Habiba Adamu da fassarar rahoton Emoji Fox. A yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya umarci shugabannin hukumar ta NDLEA a jihohi da ta tabbatar da rufe dukkan wani wuri da ake siyar da sinadarin iskar gas mai gusar da hankali ba bisa ƙa'ida ba ɗaukacin faɗin ƙasar.
Sanarwar da kakakin hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, Femi Babafemi, ya fitar a yau Talata, ta ce shugaban hukumar, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce sun ɗauki matakin rufe dukkan iraren wuraren da ake siyar da sinadarin iskar gas ɗin da ke gusar da hankali ba bisa ka'ida ba, bayan wani bincike da aka gudanar akan masu shakar nau'in iskar gas ɗin, wanda hakan ya haifar musu da fama da ciwon sassan jiki daban-daban. Cikin irin ciwon da masu shakar sinadarin iskar gas ɗin mai gusar da hankali ba bisa ka'ida ba ke fama da shi sun haɗa da matsanancin ciwon kai da jiri da zautuwa da shiɗewa da tunani barkatai da shaƙewa saboda ƙarancin iskar numfashi da alamun hauka-hauka a wasu lokutan. Haka kuma Buba Marwan ya ce masu ta'ammali da sinadarin iskar gas ɗin mai gusar da hankali na nitrous oxide dai na kiransa da 20 naira, sannan kuma suna amfani da shi ne don buguwa, inda sukan zuba shi ne a cikin balan-balan sannan su ringa shakarsa don kawai su bugu. Likitoci musamman na haƙori ne dai kan yi amfani da sinadarin iskar gas ɗin mai gusar da hankali, wato nitrous oxide, don kashe zafin inda za su cire haƙori. Sanarwar hukumar ta NDLEA ta ce hukumar ta suna ci gaba da neman shawarar sauran masu ruwa da tsaki, musamman ma ma'aikatar lafiya ta Najeriya, don daƙile wannan matsala da ta kunno kai. Sannan ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar mataki mai tsauri ba kan dukkan wanda suka kama yana ta'ammali da sinadarin iskar gas ɗin mai gusar da hankali na nitro oxide ɗin duk girmansa a ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu haka an samu ɓullar cutar mashaƙo a wasu sassan jihar Osun na Najeriya, wanda ta yi sanadin mutuwar wani yaro ɗan shekara 6. Gwamnan jihar Ademola Adeleke ya bayar da umarnin a sake farfado da cibiyar bayar da agajin gaggawa kan harkokin lafiya ta jihar nan take. Ya kuma ba da umarnin a ƙara kulawa kan waɗanda suka kamu da cutar da aka gano. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman na ɗauke da cigaban rahoton.
Gwamnan ya bayar da umarnin ne bayan rahoton da ma'aikatar lafiya ta jihar ta fitar kan bullar cutar da ta yi sanadin mutuwar mutum ɗaya a Oshogbo tare da wasu da ake zargin sun kamu da cutar. A sanarwar da Malam Olawale Rashid, mai magana da yawun gwamnan jihar, ya aika wa BBC, ya ce wannan ne ya sa gwamna Ademola Adeleke ya bayar da umarni a buɗe cibiyar bayar da agajin gaggawa kan lafiya nan take. Kana a bi diddigin cutar da aka tabbatar a Oshogbo tare da bibiyar sauran da abin ya shafa domin sanin halin da suke ciki. Ya nuna dole ne a bada maganin gaggawa ga waɗanda suka kamu da cutar. Haka kuma gwamnatin jihar ta fara tuntuɓar cibiyar kula da cututtuka ta ƙasa don musayar bayanai da daƙile ɓarkewar duk wata cuta. Gwamnatin Ademola Adeleke a jihar ta ce ma'aikatar lafiya za ta ɗauki wasu matakai nan ba da daɗewa ba don yi wa yara rigakafi. Tun da farko ma'aikatar ta yi wa gwamnan bayanin cutar mashaƙo da ta sake kulla a jihar, inda ta sanar masa cewa wanda ake zargi da cutar mai shekaru 6 da haihuwa ya kamu da alamun cutar a ranar 25 ga watan Yuni shekarar ta 2023 nan, kuma ya mutu sakamakon cutar. A cewar ma'aikatar, cikakken bincike da tuntuɓa da wayar da jama'a tare da bin diddigi a cikin al'umma duk na cikin yunkuri na daƙile bazuwar cutar. A bisa bin umarnin gwamna, ma'aikatar ta fara aiwatar da ayyuka da dama da suka hada da samarwa da rarraba takardu da buga sanarwa a allunan talla da kafofin watsa labarai da suka shafi horar da ma'aikatan kiwon lafiya da kuma matakan rigakafin kamuwa da cutar mashaƙo. Ma'aikatar ta kuma shawarci jama'a da su tabbatar da an yi wa yara unguwanni allurar rigakafi, kana su ƙauracewa cunkoson jama'a, haka kuma a gaggauta tuntuɓar likitoci idan sun kamu da alamun cutar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga jihar Osun ɗin sai kuma jihar Kano, kuma dai duk akan batun lafiya ne, inda iyayen jaririn nan da hannunsa ya kumbura bayan da wani likita ya manta bai cire robar da ya ɗaura hannun ba lokacin da yake gudanar da wasu gwaje-gwaje, suka ce har yanzu hannun bai warke ba. Al'amarin ya auku ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a farkon shekarar nan, inda aka yi masa aiki, amma a cewar mahaifin yaron, likitoci sun ce sai an sake yi masa wani aikin kasancewar hannun baya sarrafuwa. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Yaron wanda aka haife shi a farkon watan Janairun shekarar nan, an zargi likitan da ya kula da shi da yin sakaci, abin da ya sa hannunsa ya yi mummunan kumburi. Kuma bayan kai ruwa rana tsakanin iyayen jaririn da hukumomin asibitin, aka yi masa aiki. Sai dai a cewar mahaifin yaron, Malam Umar Shamsu, hannunsa baya lankwasuwa, kuma duk da gashi da suke zuwa lokaci zuwa lokaci, al'amarin ya ƙi ya sauya.
To alhamdulillah, yanayin da muke ciki a yanzu shine hannun yaro da yana samun sauƙi kamar yadda al'umma suka sani, da yake an yi mishi dashen fata wata 5 da ya wuce haka. To a dashen fatar da aka yi masa, an dasa fata a kan jijiyarsa wacce ta riƙe wannan tsintsiyar hannun nashi baya iya lankwasawa. Kuma a hankali a hankali sai fata ta ringa saukowa ƙasa, tana saukowa, tana saukowa, sai ta zo kan daidai wajen ta tattare, wanda ta hana ɗan yatsun ya lankwasa haka, ya lankwasa tsintsiyar hannun. Kuma ta kai ta kawo ma, saboda wannan abun yan yatsun nashi dai suna lankwasuwa, ɗaya ne baya lankwasuwa, to su ma baya iya lankwasa sai ya aiki da su saboda wannan abun. To shine suka saka ranar 10 ga watan Ogas mai kama, insha Allahu za su yi masa aiki don a samu a releasing ɗin wannan wajen. To muna sa ran inda aka yi wannan aikin, aka yi releasing ɗin wajen a sa'a, to hannun zai koma aiki sosai.
Malam Umar ya ce wani babban abin da ya fi tayar musu da hankali shine kyara da tsangwama da suke fuskanta daga wasu ma'aikatan asibitin.
Muna zuwa ganin likita, to mun ga abubuwa da yawa na jin daɗi da rashin jin daɗi, duk mun ɗauke kanmu a kai. To sai kuma yanzu wani wulaƙanci da cin mutunci yake fitowa daga nan wajen da ake mana gashi, wanda akwai wata wacce take duba yaron, sai take gaggaya mana magana cewa inda mu muke biyan ɗaukar kuɗin yaron ba za mu iya biya ba, ba ma ganin ƙoƙarin da asibiti ke, wanda ita a tunaninta asibiti taimakon mu yake da yake ɗaukar nauyin wannan yaron, wanda ina so ta sani cewa haƙƙin asibiti ne kula da lafiyar wannan yaron, ba wai taimaka mana yake yi ba, saboda mu aka zalunta.
Na tuntuɓi shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Farfesa Abdulrahman Abdu Sheshe, game da wannan batu, sai dai ya ce shi dai a iya saninsa yaron yana murmurewa, amma zan iya ji daga jami'ar hulɗa da jama'a ta asibitin, Hajiya Hauwa Abdullahi Muhammad, inda ita kuma ta shaida min cewa za su gayyaci mahaifin yaron don jin takamaimai abin da ake ciki daga ɓangaren sa. Jihar Kano, wadda ke kan gaba wajen yawan al'umma a arewacin Najeriya, bayanai na cewa jama'a da dama na kokawa kan yadda wasu likitoci ke musguna musu da kuma sakaci da aiki. Ko da yake wasu hukumomin asibitin na cewa duk maras lafiya ko ɗan uwan maras lafiyar da bai gamsu da yadda ake kula da shi ba, to ya hanzarta kai koke ga jami'an asibiti don a ɗauki matakin da ya dace. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To sai mu ce Allah ya sa a dace kuma Allah ya bashi lafiya. To yanzu a Najeriya ƙarfe 9 saura minti 15, wato 8 saura minti 15 a agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar.